Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yarin Suleja da ke jihar Neja, sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya ruguza wani ɓangaren ginin gidan yari na tun zamanin mulkin mallaka. Ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam sun zargi sojojin Burkina Faso da yi wa fararen hula sama da 200 kisan gilla. Afirka ta Kudu ta bayyana shirin tsawaita wa'adin zaman dakarun ƙasar a ƙasashen Mozambique da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amurka ta bi sahun Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Turai wajen kira da a gudanar da bincike kan manyan kaburbura da aka gano a asibitin Gaza, wanda dakarun Isra'ila suka sha kaiwa farmaki. Labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Aƙalla fursunoni 119 ne suka tsere daga wani tsohon gidan yari da ke Suleja a jihar Neja da ke Najeriya, sakamakon rushewar katangar gidan yarin jiya Laraba. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Laraba ne dai lamarin ya faru bayan iska da ruwan sama mai ƙarfi ya kayar da wani ɓangare na babban katangar da ya zagaye gidan gyaran halin. Malam Musa Sha'ibu shine mai unguwar da gidan gyaran halin yake, kuma ya mana ƙarin haske.
Sai na gida sai wani kira ne ce kamar ana halbi a unguwa na fa, sai ce to bari zan fito nan gari ana ruwa da iska. So da na fito sai na ji sai ce a bindiga ne suna halbi, sai na ce musu bai kamata su halbi ba. Da inda sun fito haka akan hura usun ne. Garin ya je rushe sai ya dan fasa wani waje bangon yan din daga nan suka fara fita. So muka ce su yi amfani da usu ba bindiga ba. In wani ya zo taimako ya ji batun bindiga zai gudu. So mu muka ji tsoro, akwai kanina da suka zo sun fito da sanda su yi taimake su. So sun ji gun shot, wa zai fita?
Ministan cikin gidan Najeriya Olubunmi Tunji Ojo, wanda ya ziyarci wurin da lamarin ya faru domin tabbatarwa, ya ce a yi nasarar kamo 10 daga cikin 119 da suka tsere.
We've been able to get about 10 back out of
Mun yi nasarar kamo mutum 10 daga cikin 119 da suka tsere, yanzu 109 ne suka gudu, kuma tuni aka fara neman su. Za mu yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa mun kamo waɗanda suka tsere, sannan za mu gudanar da bincike kan dalilan faruwar wannan lamarin domin gujewa sake samun haka a gaba.
Because we must make sure that this does not happen again.
Wannan gidan gyaran hali dai da daɗɗe ne, wanda kuma yana daga cikin waɗanda babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ke amfani da su wurin ajiye masu laifi, musamman mata. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To, gwamnatin Najeriya ta sanar da soke lasisin wasu kamfanonin haƙowa da sarrafa ma'adanan ƙarƙashin ƙasa har 924, wato da ba sa abin a zo a gani, a wani mataki na ƙoƙarin tsabtace fannin ma'adanai a ƙasar, tare da neman sabbin masu zuba jari a fannin na ma'adanai. Da yake sanar da matakin jiya Laraba yayin wani taron manema labarai, ministan ma'adanai na Najeriya Dele Alake ya ce sun bi hanyoyi da ke cikin tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar, ma'ana sanar da waɗanda lamarin ya shafa tare da wallafa a jaridun ƙasar tun cikin watan Disambar 2023 kafin ɗaukar matakin soke lasisin. To, a Najeriya wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya bayyana cewa a fannin masana'antu masu zaman kansu mata na jagorantar kashi 22 cikin 100. Wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin mata masu fafutuka suke neman a ba su kaso mai tsoka a harkokin mulki a Najeriya. Muniratu Jibrin ta ƙungiyar Mujib Hope Foundation, wata mai fafutukar incin mata a Najeriya, ta ce wato haƙarsu ta fara cimma ruwa.
Lallai an samu ci gaba sosai a wannan fanni. Alama ce wanda ta nuna cewa a wayarsuwa da muke ma mata a kullum a koda yaushe ta samu karbuwa ga al'umma. Za mu ci gaba da ƙarfafa mata kada su ja da baya kuma su miƙa kai domin karɓan dama da ake kawo musu don su zama shugabanni. Jinsi kuma, watan janda kenan, ba ta da role ko kaɗan. Watan mace za ta iya zama duk abin da ta sa ranta za ta zama a ta hanya mai kyau. Ta fannin gwamnati kuma muna son gwamnati ta ba wa mata Dama sosai domin su ƙara samun mu ƙara samun mata da dama a gwamnati. Ma'aikatan gwamnati kuma wurin aiki su daina tsangwaman mata. Maza kuma su ba wa mata ƙarfin gwiwa domin su yi aikin gwamnati. Shugabanninmu kuma na addinai su ci gaba da wayar da kan al'umma. Saboda haka idan kowa da kowa ya haɗa hannu, za mu samu mata da dama a aikin gwamnati.
To yanzu haka dai tawagar wasu jami'an gwamnatin Amurka sun isa ya mai babban birnin Nijar domin tattaunawa kan yadda za su janye dakarun sojinsu daga ƙasar, kamar yadda sojojin Nijar ɗin suka buƙata. Amurka dai ta ce Nijar ɗin ta bukaci hakan ne sakamakon rashin jituwar da aka samu tsakaninsu kan wasu batutuwa da suka shafi mayar da ƙasar kan turbar demokradiyya. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar Amurkan, har zuwa lokacin da sojojin suka yi juyin mulki a shekarar da ta gabata, ta kasance babbar abokiyar ƙawance ga Nijar, musamman a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba wasu da matsugunansu. Tun a makon da ya gabata ne sakataren harkokin wajen Amurka da shugabannin mulkin sojin na Nijar suka cimma yarjejeniyar janye dakarun Amurkan daga ƙasar. Akwai sama da dakarun sojin Amurka 1,000 a Nijar ɗin waɗanda ke baiwa jami'an tsaron ƙasar horo na musamman domin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Dama dai tun da yammacin jiya Laraba jami'an gwamnatin na Amurka sun ce a yau Alhamis ne za su ci gaba da tattaunawa da sojojin na Nijar a Yamai, babban birnin ƙasar, kan batun janye dakarun.
An gaida Haladu Kiyawa. Rundunar sojin Nijar ta ce sojojin ƙasar shida ne aka kashe a makon da ya gabata bayan wani hari da masu ikirarin jihadi ɗauke da muggan makamai suka kai yammacin ƙasar. Sanarwar sojin na yau Alhamis na nuna cewa hare-haren da aka kai ranar 20 ga watan Afrilu an tinkari wani sansanin yaƙi da ta'addanci na Almahaou da ke Tudun Damisa a yankin Filinge na Tillaberi. Wani sabon rahoton ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ya bankaɗo yadda sojojin Burkina Faso suka yi wa fararen hula aƙalla 223 kisan gilla, ciki har da ƙananan yara da kuma jarirai a yankin arewacin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rahoton na Human Rights Watch ya ce tun farko sojojin na Burkina Faso sun zargi mutanen ƙauyen London da sun rarra taimakawa 'yan ta'adda da ke kai hare-hare sassan ƙasar, dalilin da ya sanya yi musu kisan gillar bayan kai su mami ƙauyen a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Rahoton ya ce cikin mutanen 223 da sojin na Burkina Faso suka kashe har da ƙananan yara 56 baya ga jarirai, kuma galibinsu an haɗa da iyayensu yayin kisan. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka su shiga cikin batun don gudanar da bincike tare da hukunta masu hannu a kashe-kashen. Rahoton na Human Rights Watch yake matsayin zargi na baya-bayan nan da aka yi wa sojin na Burkina Faso kan kisan fararen hular da basu ji ba basu gani ba. Human Rights Watch ta ce sojojin na Burkina Faso sun kashe al'ummar garuruwan na Nondin da Suruni akan zargi ba tare da hujjar da ke tabbatar da hannunsu wajen taimakawa 'yan ta'adda ba.
An shiga rudani a ƙasar Kamaru dangane da ci gaba da tsare wasu mutane a ƙasari 'yan ƙasar Chadi da ake zargi da yunkurin kisan shugaban ƙasar Equatorial Guinea. Tun cikin watan Disambar 2017 ne ƙasar Kamaru ta kama wasu mutane kimanin 75 a Yaoundé babban birnin ƙasar da Douala da Ebolowa da kuma Kiwasi, inda ake zargin su da yunkurin juyin mulki a ƙasar Gini mai makwabtaka da ita. Kotun soja a Yaoundé ta sallami a kasare daga cikinsu, sai kuma bayan shafe shekaru 4 suna tsare a watan Maris ɗin 2022 kotun ta yankewa wasu kimanin 30 a kasari 'yan ƙasar Chadi hukuncin ɗaurin shekaru 30 zuwa 35. Sai dai lauyoyinsu suka ɗauka ƙara kuma suka yi nasara akan aka wanke su daga dukkan zarge-zarge tun cikin watan Fabrairu, amma aka ƙi sallamar su, har yanzu suna tsare a kurkuku. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana shirin ƙasar na ƙara tsawon wa'adin zaman dakarunsa a ƙasashen Mozambique da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da rikice-rikice da baibaye a ƙoƙarinsu na tabbatar da zaman lafiya. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce tsawaita wa'adin zaman sojojin na Afirka ta Kudu a ƙasashen Mozambique da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zai baiwa dakarunta 1,198 damar ci gaba da gudanar da ayyukan tabbatar da zaman lafiya a gabashin Demokradiyyar Congo, inda suke aiki kafada da kafada da dakarun tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shugaba Ramaphosa ya ƙara da cewa dakaru 1,495 kuma za su ci gaba da gudanar da ayyukan marawa gwamnatin Mozambique baya a ƙoƙarinta na fatattakar masu tsaurin ra'ayin addini a yankunan arewacin ƙasar da suka jefa al'umma cikin mawuyacin hali tun daga shekarar 2021. Sojojin Afirka ta Kudu da aka tura ƙasashen waje sun fuskanci ƙalubale a cikin gida a wannan shekara bayan da aka kashe biyu tare da jikkata uku daga cikinsu a wani harin bam da aka kai musu a ƙasar ta Congo a watan Fabrairu. Yayin da babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance a Afirka ta Kudu ta zargi Ramaphosa da tura dakaru zuwa yankin da ke fama da yaƙi ba tare da cikakken shiri ba.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kimanin rayuka miliyan 51,200 ne aka kuɓutar a nahiyar Afirka ta hanyar tsare-tsaren allurar rigakafi a cikin shekaru 50 da suka gabata. Hukumar ta WHO ta sanar da wannan nasarar ce a lokacin bikin makomar allurar rigakafi ta wannan shekarar. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi.
Thanks to immunization, a child born today is
Godiya ga rigakafi, yaron da aka haifa yau ya fi samun dama da kashi 40 na kaiwa shekaru 5 akan yaron da aka haifa shekaru 50 da suka gabata. Hakanan an kuɓutar da rayuka da dama ganin yadda aka samu rigakafin cututtuka da dama irin su rigakafin cutar COVID-19 da zazzaɓin malaria da amai da gudawa da zazzaɓin dangi da bakon dauro da Ebola da ƙyandan biri da dai sauransu. Tsarin rigakafi ne ƙashin bayan cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko a yankunan karkara. Yaron da aka kai don yi masa allurar rigakafi a ko da yaushe yana samun wasu kulawa da ke tallafawa rayuwarsa ta fannin abinci mai gina jiki da binciken lafiyarsa ko kuma gidan sauro.
Screenings or bed nets.
Kalaman Tedros Adhanom Ghebreyesus. Yau ce ranar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ko malaria ta duniya, inda gwamnatoci da ƙungiyoyi ke shirya gangami da tarukan wayar da kan cutar ko ɗaukar matakan shawo kanta, musamman ma ta hanyar rarraba gidajen sauro. Masana na alakanta wato ta'azzarar cutar da yin wato da ya addabi ƙasashen Afirka da dama talauci da ya addabe su, saboda al'umma ba sa isa sayan magunar da ya kamata. Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta sama da mutane miliyan 249 matsayin sabbin waɗanda suka kamu da cutar a shekarar 2022, inda 608 suka mutu daga ciki, kuma sama da kashi 94 na cutar ta paludisme na daga ƙasashen Afirka.
RFI.
To, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun buƙaci gudanar da bincike kan ɗaruruwan gawarwaki da aka sake ganowa cikin wasu manyan kaburbura a harabobin asibitoci biyu mafi girma a zirin Gaza, waɗanda dakarun Isra'ila suka shafe makonni suna kai wa samame bayan ƙawanyar da suka kai musu. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan janyewar sojin Isra'ila daga cikinsa a ranar 7 ga watan nan na Afrilu, cikin makon nan kaɗai, gawarwaki fiye da 300 aka gano cikin wasu manyan kaburbura a asibitin Al-Nasir da ke birnin Khan Yunis a kudancin Gaza. A daidai lokacin da aka gano wasu manyan kaburburan a asibitin Al-Shifa, lamarin da ya tashi hankula a ciki da wajen yankin na Falasɗinu. Yayin tsokaci kan lamarin, mai baiwa shugaban Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan ya ce sun fara tuntuɓar mahukuntan Isra'ila domin neman ƙarin bayani.
Waɗannan rahotanni masu tayar da hankali ne. Hakan ta sa muke tuntuɓar matakai da dama na gwamnatin Isra'ila don samun bayanai. Muna buƙatar amsoshi, muna buƙatar sanin gaskiyar me ya faru. Bincike mai zurfi kuma na gaskiya da gaskiya muke buƙata domin duniya ta samu cikakkun bayanai. Baya ga wannan, ba za ni iya gabatar da wani ƙarin bayani ba, la'akari da cewa yanzu muka fara bin diddigi.
Shi kuwa mai magana da yawun ƙungiyar Tarayyar Turai EU Peter Stano, wanda ya bayyana kaduwa kan gano manyan kaburburan, cewa ya yi.
Mun kaɗu sosai da samun rahotannin gano manyan kaburbura ɗauke da ɗaruruwan gawarwakin da aka yi a Khan Yunus da kuma asibitin Al-Shifa. Wannan ya tilasta mana neman gudanar da bincike mai zaman kansa kan wannan lamari da kuma waɗanda ke da hannu a ciki. Saboda akwai alamun da ke nuna an take haƙƙin ɗan adam. Shi ya sa muke buƙatar bincike mai zaman kansa da zai gamsar da kowa.
And to ensure the accountability.